Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 21 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai mantawa, a kashi na baya mun tsaya inda Barde Raisu yake farin ciki, kuma ba don komai ba sai don ganin cewa waɗanda sarki ya gayyato masa wanda za su yi tafiya tare sa'anninsa ne kuma manyan abokansa waɗanda ya aminta da su a cikin dakarun yaƙin ƙasar. Ko da sarki Salir ya hango tahowar Barde Raisu, sai ya tafi gare shi cikin murna ya ce, ya kai ɗana, an gama shirin komai, dama kai kaɗai ake jira, saboda haka sai ka yi haramar tafiya. Ko da jan haka sai Raisu ya kama hannayen sarki guda biyu sumbace su kawai, sai ya sake rungume, suka sake rungume juna, suka ɗan jima a kankame da juna. Al'amarin da ya karya zukatan sauran dakarun kenan, suka kamu da tsananin tausayin saboda sun san irin shakuwar da ke tsakaninsu. Nan dai Barde Raisu da sarki Sailur suka rabu bisa dole, suna yin ƙwalla ba don suna so ba. Aka kawo Barde Haisu wani farin ingarman doki wanda ya fita daban da dukkan dawakan abokan nasa, ya kama ya hau. Take kaɗa linzamin dokin sai fice daga cikin gidan sarautar ba tare da ya yarda ya sake waigowa ba. Ai kuwa sai sauran dakarun guda 100 suka rufa masa baya da sauri, kuwa sarki Salu sai ya bi su da kallo kawai, bai bar wajen ba har sai da suka kule, ya zama na cewa ko ƙurarsu baya iya hangowa. Sannan ya juya ya koma zuwa cikin gidan sarautar yana mai zubar da hawaye. A can birnin sarki Alkas kuwa, tun da aka gama wannan gasa ta neman auren Yazarina tsakanin Yarima Albaina da Yarima Mangul suka dawo gida, sai sarki Alkas ya sanya hijabi tsakaninsa da Yarima Mangul. Suna dawa gida ya masa korar kare daga fada, kuma ya gaya masa cewa idan ya sake sa kafarsa a cikin harabar gidan sarautarsa zai yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku. Ko da jin wannan batu sai mamaki da bakin ciki ya turnuƙe Yarima Mangul, ya dubi dungulma hannunsa a lokacin da hawaye ya zubo masa. Sannan ya dubi sarki Alkaz ya ce, saboda me zaka kyamace ni a lokacin da na fi buƙatar ka? Ka dubi yadda na zama musaki, ka tuna cewa ni ne fa kai ɗanka guda wanda zai gaji karagarka. Ka tuno da irin tsananin son da kake yi min, saboda me yau zaka bari zuciyarka ta rinjaye soyayyar ɗanka? Kafin Yarima Mangul ya gama rufe bakinsa, tuni sarki Alkas ya daka masa tsawa a lokacin da shi ma hawa ya zubo masa. Ya dube shi ya ce, karka a sake kirana da matsayin ubanka, domin tuni na saka takobi na datse wannan alaƙa da ke tsakaninmu, kamar yadda ka datse wacce ke tsakanina da abokaina kuma manyan masoyana. Sarki Salo da attajiri Abu Yazarina, ka sani cewa ka jefa waɗannan masoya nawa a cikin baƙin cikin da har abada babu abin da zai gusar da shi, tunda ka yi wa Yarima, ka taɓa Yarima Lubainu lafiyarsa, ka sanya masa cutar da bata da magani, kuma a sanadiyar hakan ya yi rabuwar dole da masoyiyar tasa, rabuwar da ba lallai ba ne su sake saduwa ba. Ka kenan ka raba iyaye da 'ya'yansu kuma ka raba masoya. Ka sani cewa a yau idan na rasa ka, a gobe ɗaya daga cikin matana za ta iya sake haifa mini wani ɗa, amma aminai na da ka raba ni da su ba zan taɓa samun kamar su ba. Yarima, ka cuce ni cutar da har abada ba zan iya yafe maka ba. Wajen wannan batu sai Yarima Mangul ya zube ƙasa a gaban sarki Alkaz, ya fashe da kuka kuma ya kama tuba yana roƙon gafara. Maimakon sarki Alkaz ya ji tausayinsa, sai ya dubi waɗansu dakarunsa su shida da ke tsaye a gefe ɗaya, ce da su su kama Yarima Mangul su fitar da shi daga cikin gidan sarautar kuma a kulle ƙofar gidan. Nan take kuwa dakarun suka kama Yarima Mangul suka fitar da shi daga cikin gidan sarautar da ƙarfin tsiya, yana kuka da ihu game da turjewa, kuma yana ƙwallawa sarki Alkas kira, amma sarki Alkas ko waiguwa bai yi ba, bare ya dube shi ya tausaya masa. Ana fitowa da Yarima Mangul daga cikin gidan sarautar sai aka yi wurgi da shi a wulaƙance tamkar bai kasance ɗan sarki ba. Aka janyo ƙofar gidan sarautar aka kulle ta bam, aka zuba mata sakatu. Cikin tsananin baƙin ciki ta kai Yarima Mangul ya miƙe tsaye yana kuka. Nan take ya ji ya tsani sarki Alkaz yadda ya tsani mutuwarsa. Kawai sai ya ta ƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta. Iska ta ɗauki sautin dariyarsa ta kai har zuwa kunnen sarki Alkaz game da muryarsa, yana mai cewa, ya kai abba na, ka saurari ranar da zan dawo gidan nan, ni ne zan zama sanadin ajalinka kuma sai na hau kan karagarka. Ƙwarjin wannan batu sai baƙin ciki ya turnuƙe sarki Alkas, zuciyarsa ta kama ta farfasa har ya zare takobinsa da nufin ya juya da baya.
Da gudu ya je ya kashe Yarima Mangul, sai zuciyarsa ta daka masa tsawa ta ce, da yi so kake ka barwa kanka abin gori a wannan masarauta, ka ƙyale Yarima da halinsa, ai duniya makaranta ce za ta koya masa darasi. Daga wannan rana Yarima Mangul ya bar cikin birnin su gaba ɗaya, ya koma daji da zama saboda baƙin ciki. A sanadiyar haka ne ya haɗa kai da 'yan tawaye gami da 'yan fashi suka fara hire-hiren yadda za su kawar da mulkin sarki Alkas ya ɗane karagar mulkinsa. Amma kullum idan ya dubi iya yawansu da iyakar makaman da suka tanada, sai ta kai ce kama, saboda ya san cewa ko kaso ɗaya cikin kaso 10 na shirin sarki Alkas ba su kai ba. Don haka dole ne ya ci gaba da haƙurin jiran lokaci. A haka dai Yarima Mangul ya ci gaba da jagorantar wannan runduna ta 'yan fashi da tawaye suka rinka kai hari su mamaye zuwa ƙauyukan da ke sauran ƙasashen ƙetare, suna kwaso mata, dukiya da kuɗi, suna kamo bayi da ƙarfin tsiya, suna ba su horon yaƙi domin ƙara yawan dakarunsu, kuma suna siyan mugayen makaman yaƙi suna tara su. Ana cikin wannan hali ne wata rana Yarima Mangul na zaune a cikin sansaninsu yana shan giya, ga mata gaban suna ta faman tiƙa rawa ana yi musu kiɗi, sai ga wani ɗan leƙen asirinsa ya rugo da gudu bisa kan doki. Da isowarsa kusa da Yarima Mangul sai ya tsaida dokinsa ya sauko ƙasa ya faɗi gaban Yarima Mangul ya ce, ya shugabana, ga wani ayari can na baƙin fatake kimanin su 100 da ɗoriya ɗauke da haja mai tarin yawan gaske, sun nufi hanyar da za ta kai su birnin sarauniya Kisatu Sawara. Kwarjin wannan batu sai Yarima Mangul ya jifa da kwalbar giyar da ke hannunsa ya miƙe tsaye zambar cikin tsananin farin ciki ya ce, tabbas yau za mu yi babbar farauta mai inganci. Maza a kawo mini dokina da kayan yaƙi na, dakaru 1000 kacal nake son su yi min rakiya. Nan take kuwa cikin gaggawa aka kawo wa Yarima Mangul kayan yaƙinsa ya sanya, sannan ya hau dokinsa ya zabure da gudu, dakaru 1000 suka rufa masa baya. Ashe wannan ayari na fatake ba wasu ba ne face su Bardero Haisu waɗanda suka fito neman Yarima Lubainu a cikin shiga ta banda kama domin a sada Zarina da mijinta Yarima Lubainu. Tun da wannan ayari na su Bardero Haisu suka baro birnin Zamnul suka yi ta ratsa dazuka, ƙauyuka da ƙananan birane, ba su fuskanci matsalar komai ba har tsawon kwana 9. Kuma a duk tsawon waɗannan kwanaki Bardero Haisu bai taɓa yarda ya gusa ba daga kusa da Zarina ba, wacce koyaushe fuskarta a rufe take cikin mayafi, idanunta kaɗai ake gani, kuma higar da ta yi mutum ba zai iya gane cewa ba mace ce ko namiji. Ko dare ne ya yi har ta yi barci, Bardero Haisu yana tsaye a kusa da ita, kuma ya saka dakaru sun kewaye yankin wajen da take. Kai ko wani kyakkyawan motsi ya ji a kusa da wajen da suke, sai ya duba tabbatar da cewar babu wani abu wanda zai kawo mata barazana. A tsawon wannan kwanaki da suka shafe suna tafiya, ko sannu babu wanda ya yi wa wani tsakanin Bardera Haisu da Zarina, ma'ana ba su yi magana da junansu ba. A ranar kwana 9 ne da yammaci Sakaliya suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su ɗan huta kuma dawakan su sha ruwa. Bayan tsaya kowa ya sauka daga kan dokinsa, dakarun sun kewaye wajen don tabbatar da tsaro. Zarina ta zauna a gefe ɗaya, ta buɗe jakar guzurinta ta ɗauko nama tana ci. Shi kuma Bardera Haisu yana tsaye a bayanta, ya zare takobinsa yana wasa ta a kan dutse, sai kawai suka juyo sukuwar dawakai daga yamma, gabas, kudu da arewa. Sannan kuma sai suka juyo kururuwar mazaje mai ban tsoro, amma saboda su Rahisu sun kasance zaratan jarumai masu da kyakkyar zuciya, ko gezo ba su yi ba. Kawai sai suka yi sauri suka zaro waɗansu manyan garkuwoyi daga kan dawakan saboda tsoron kada a fara kawo musu hari da harbin kibiya. Take kowanne badakare ya cake garkuwarsa a gabansa, sannan ya zare takobinsa, kowa ya tsaya a yanda yake ba tare da wata razana ba. Zarina ce kaɗai ta firgita a lokacin da ta hango waɗansu dakarun su mame su da yawa sun nufafo su a guje bisa dawakai riƙe da makamai tsirara suna ihu da kururuwa. Har ta yunƙura za ta miƙe tsaye a imauce, sai Bardera Haisu ya wuf ya kamo hannunta ya zaunar da ita a ƙasa. A karan farko ya dube ta ya ce, ki gafarce ni ya shugabata, idan kika matsa daga nan ko da taku ɗaya ne halaka zaki. Abin da nake so da ke shine komai rintsi da tsani kada ki gusa daga kusa da ni, ko da kuwa kin ga an ƙarar da dukkan dakaru na saura ni kaɗai jal na rage a raye. Lallai ki kiyaye wannan umarni da na baki, muddin kina son ki sake saduwa da masoyinki dan uwana Yarima Lubainu. Ko da Zarina ta ji wannan batu sai ta juya, sai ta gyaɗa kai tana nuna masa alamun cewa lallai za ta kiyaye wannan umarni nasa. Ko da jan haka sai Ruhaisu ya yi sauri ya rufe fuskarsa da rauni, su ma sauran dakarun na sai suka yi koyi da shi. Abin da ya ɗaure Ruhaisu kai shine har dakarun su maman suka iso dab da su, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba, amma ba su harbo musu kibiyoyi ba. Da iso dakarun su maman sai suka yi wa su Ruhaisu ƙawanya, suka yi cirko-cirko bisa dawakansu.
A sannan ne shugaban dakarun su maman, wanda da shi da dukkan yaran na sun rufe fuskokinsu, sai ya sauko daga kan dokinsa ya ƙare fataken kallo tsaf, sannan ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya dube su ya ce, ni da yarana mu 1001 ne, ku kuwa ba ku fi ku 100 ba. Abin kunya ne mu yaƙe ku ta hanyar fara harbo muku kibiyoyi. To wai shin kuma menene amfanin rufe fuskokinmu da mu da ku muka yi? Ai kawai kowa ya buɗe fuskarsa mu yi gaba da gaba, faɗa da ɓuya ai tsoro ne. Ko da gama faɗa hakan sai shugaban dakarun su mamaye ya kwaye rawanin da ke kan fuskarsa, su bar dai rayu suka yi arba da shi. Ba wani ba ne face Yariman Mangul ɗan sarki Alkas, hannunsa na dama na riƙe da zabgaggiyar takobi, ya saki ɗaya dungulma hannun nasa. Ko da bar dai rayu ya arba da Yariman Mangul, sai shi da dukkan dakarunsa suka kamu da tsananin mamaki game da tsananin tsoro. Ko daga nan haka sai bar dai rayu ya kwaye fuskarsa, shi ma ya miƙe ya matso gaba kaɗan ya dubi Yarima Mangul ya ce, sau tari jarumi yakan rufe fuskarsa saboda wata babbar hujja da manufa, saboda haka mu ba za mu buɗe fuskokinmu ba sai dai mu gwabza da ku a haka. Kafin sannan kuma muna son mu san dalilin da ya sa kuka kawo mana wannan hari na mamayar bazato. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.